Idan kuka shiga islamweb.net, islamweb.net, an gane ko? Akwai ithmu man i'tazara ilaihi akhuhu falam yaqbal, zunubin wanda ɗan uwansa ya nemi gafararsa amma ya ƙi gafarta masa. Zunubin wanda ɗan uwansa ya nemi gafararsa amma ya ƙi gafarta masa. A ƙarƙashin zaka ga an fito maka da fatawoyi na malamai. A ƙarƙashin fatawa mai lamba ta 27,841 da kuma fatawa mai lamba ta 22,430 daidai, za ku tadda waɗannan bayanan. Zan karanta mana sannan in ba da reference da wasu littattafai, in mutum yana da littafin sai je ya duba. An gane ko? Bayan an yi doguwar shimfiɗa da dogon bayani da tambayar da wanda ya yi tambayar, to sai aka fara kawo hujjoji. Daman mu abin da muke buƙata hujjar hadisin, wanda na faɗe shi a can a cikin yaren Hausa, to bari ka ji shi a larabcinsa. Hadisin Mu'azu ɗan Jabal ne, a Jabiru ibn Abdullahi kai, da kuma Jaudan, wanda shi ma sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jabiru yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: mani itazara ilaihi akhuhu bi ma'azira, duk wanda ɗan uwansa ya bashi wani hanzari, ya nemi uzuri na wani laifi da ya maka, sai ya ce ka yi haƙuri ko ka yafe min, falam ya qabalha, sai ka ƙi, kana alaihi min alkhati'ati mislu sahibi maksin, zunubi na kwatankwacin mai cutar mutane ya tabbata a kanka, kai wanda kake uzurin. Kalmar sahibu maksin, idan ka duba sharhun hadisai kamar sharhin Imamun Nawawi na Muslim, ya ce sahibu maksin shine kamar da Hausa mu ce ɗan gararima ko ɗan harƙalla, mutumin da baya tsoron cin kuɗin mutane, ya cuci wancan, ya ci kuɗin wancan, ya ci kuɗin wancan, ya tara wa kansa rigimar kuɗi. To wannan shi ake kira da sahibu maksin. Daka idan ɗan uwanka ya nemi ka yafe masa sai ka ƙi, kowane irin laifi ya ma, to yanzu kai ne za ka dawo cikin me? Cikin laifi. Domin Ƙur'ani ya yi kira zuwa ga ai afuwa a ababuwa da yawa. Ubangiji ya ce: wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yafe fa yafi kusa da tsoron Allah. Kenan rashin yafiyar kuma fa yayi nesa da tsoron Allah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, duk wanda ya afuwa ya yafe, Allah zai biya shi. Duk kuma laifin da kake tsammanin fa an maka, idan kana tsammanin kashe maka dan uwa yayi ko kashe kama yayi, shine irin laifin da Wahashi yayi wa Annabi ya kashe masa Hamza. Wahashi sai da ta kai idan ya zo gaban Annabi ya zauna, da Annabi ya gan shi zai tuna Hamza, sai manzo Allah ya ce: tashi ka daina zuwa gabana, koma baya, gayyib anni wajhak, bana son in ga fuskar ka, da na ganka nake tunawa Hamza. Wannan ya sa Wahashi ya rinka kuka, ya daina zuwa majalisar Annabi, ya ɗauka ma Allah ba zai yafe masa ba, tunda Annabi baya son ganin sa. Sai ga aya ta sauka: qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. To da haka wannan hadisi ga abin da ya ce, wanda ya rawaito shi shine Imamu Ibn Majah daga Jaudan, kuma ya rawaito shi ne mursalan. Mursali shine hadisin da tabi'i ya ce Annabi ya ce, kaga ya cirewa sahabi, domin tsakanin sahabi da tabi'i, Annabi da tabi'i akwai wa? Akwai sahabi. To da haka shine mursalun. Wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul garibu ma rawa rawin faqat, kamar yadda mai Baikuniya ya faɗa. To amma wa rawahu Dabarani, al-Imam Dabarani ya rawaito wannan hadisin an Jabir, ta hanyar Jabiru, wa fihi da'afun, amma a sanadinsa akwai rauni. Wa rawa Dabarani, kuma Dabarani ya sake rawaito shi an Jabir, daga Jabir, marfu'an, kai tsaye ga Annabi. Kaga kenan inda aka same shi can mursalan, nan kuma an same shi mai mausulan, mausulan. To sannan a ruwayar Jabiru mausula marfu'iya, Annabi ya ce: mani itazara ilaihi ko mani utuzira ilaihi, duk wanda aka nemi hanzarinsa, ma'ana aka nemi yafiyarsa, falam ya qabal, ya yadda, lam yarid alayya alhauda, ba zai zo ya sha ruwan Alkausara tare da ni ba.
An gane ko? To a nan ma malamai suka ce wa fihi da'afun, hadisin yana da rauni, amma wa rawahu Abu Shaykh an Aisha, Abu Shaykh ya rawaito shi daga Nana Aisha marfu'an, kai tsaye daga Annabi. To shine sai malamai masu fatawa, bari ku ji cikon maganar da suka ce: wa idza sadaqta akhi sa'il fi taubatika, kai dan uwa mai tambaya, in dai kayi tuba na tsakani da Allah, kuma ka zo ka nemi yafiyar dan uwanka, wa bazalta juhudaka, kai iyayenka, fi tamkini sahibika min alqisasi, in abin da zai iya ramawa ne ka ce zo ka rama, falam ya qatasa, ya ce shi ba zai rama ba, shi sai an je lahira Allah ya biya shi, walam yusami, shi bai yafe ba, sai suka ce fa innana narju Allah ya kuna alayka shay'un fil qiyama, ba ma tsammanin wani abu zai same ka a ranar lahira, kai abin da zaka yi. Wa narju ay yu'awwidha Allahu sahibaka hadha fil janna, kuma muna sa ran shi kuma Allah zai biya shi. To wa'ancan hadisai duk da malamai sun ce suna da rauni, idan ka koma Silsilatul Ahadisi Sahiha a Da'ifa ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, mujalladi na 4, hadisi mai lamba ta 1907, da kuma mujalladi na 5, hadisi mai lamba ta 2039, duk zaka tarar da hadisan. Albani ya tattauna akan sanadin hadisan. Cikin malamai akwai wanda suka inganta hadisan, kamar Imamul Munziri a cikin At-Targhib wa Tarhib ya ce sanadin hadisan guda biyun sanadaini jayyidaini, sanadi ne guda biyu kyawawa. Kamar Ibn Abi Hatim ya ce Ibn Hibbana ya rawaito shi da sanadi hasan. To wannan abin da yake nunawa, ko da hadisan suna da rauni a wajen wasu malamai, suna da inganci a wajen wasu, kuma ko a wajen wanda suke da raunin a wajen su, raunin su bai kai yadda ba za a kafa hujja da su ba. Domin akwai hadisi mai rauni da ake kaifa hujja da shi a wasu ɓangarori. Sharaɗin Allah ya kuna da'afuhu shadidan, kada raunin ya kai makura. Idan suka ce da'ifun jiddan ko da'ifun shadid ko la yuhtajju bihi, to wannan ya nuna ba za a kafa hujja da shi ba. Amma idan ba haka ba ne, an ce yana da rauni, to ana iya kafa hujja da shi, musamman a babun kwadaitarwa wajen ayyukan alkhairi da kuma hana ayyukan shari, shine babun targhib wa tarhib, wanda shine irin wannan babun da muke magana akai, kwadaitarwa akan mutane su zama masu afuwa, kwadaitarwa akan mutane kar su zama marasa yafiya. Domin Allah ya gaya mana hikimar yafiya. Duk laifin da aka yi maka, idan yau kana takamar an mun laifi kaza shi yasa ba zan yafe ba, to ka sani fa gobe kai ma zaka iya yi wani, zaka iya yi wani. Bal akwai hadisi ingantacce tabbatacce, manzo Allah ya ce la tuzhiri shamatata ala akhik, kada kai wa dan uwanka dariyar keta, fa yu'afihi Allah wa yabtali, to shi sai Allah ya yafe masa, ƙarshe kai kuma abin sai ya dawo kanka. Kuma malamai suka ce an gwada ta hanyar tajruba, yau da gobe ta nuna duk mutumin da kai masa dariya saboda wani abu, to kafin ka mutu sai Allah ya jarabce ka da wannan abin, kai ma sai ka yi shi. To da dai wannan ita ce hujjar mu na wannan hadisi da na faɗa cikin yaren Hausa. Yanzu gashi na faɗe shi cikin yaren Larabci, kuma na faɗi reference ɗinsa. An gane ko? Idan da wayar hannu za ka yi bincike, ka koma wannan adireshin da na faɗa, islamweb.net.